Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. A ɓangaren Asad, a lokacin da ya koma a fusace yake bayan ya kammala shirinsa na kwanciya, yana zaune yana aikin jan tsaki, zuciyarsa cike take da ɓacin ran abin da ta aikata. Ta tsaya akan titi tana siyayya kamar wata namiji. An yi mata magana kuma ta yi wa mutane banza da yake ba ta da kunya. Da a ce ta yi ma wannan banzan magana da sai na ɓata mata rai, sai ta yi da na sanin kula shi ɗin da ta yi. Abin da yake faɗa kenan a zuciyarsa cikin faɗa. Aikin banza, ya furta a bayyane yana jin tsaki. Gaba ɗaya ransa a ɓace yake. A haka ya kwanta zuciyarsa babu daɗi, yana ta faɗansa shi shi kaɗai. Bayan kwanaki 2, tun daga bakin gate ɗin masarautar za ka san ana gagarumin biki, domin tambari ne yake tashi da busar algaita da abubuwa masu daɗi. Duk da babu jama'a da yawa a gidan, amma kana gani ka san akwai abin da ake gabatarwa a cikinsa. Da yamma aka tura da babbar mota da jiniya aka ɗauko Rauda daga gidansu zuwa gidan sarauta. Bayan ta sha adon lalle da dukkan abin da ake yi wa amarya, ita ma an mata. ‘Yan uwanta ne suka rako ta zuwa gidan. Babu ɓangaren da ba a kai ta ba, har na mama, duk da bata nan, amma ‘yan uwanta sun zo tarbar Rauda cikin mutunci da girmamawa. Amma ‘yan uwanta sun zo tarbar Rauda cikin mutunci da girmamawa suka karɓe ta kafin a zaga da ita ko ina. Daga baya aka kai ta ɓangaren da ya kasance nata. A wannan lokacin jakadiyarta mai suna Samira da bayanta da komai suka gabata a gabanta. Ita dai bata ce komai ba, sai yaya Ummi ce ta sallame su suka tafi. Ita ma kafin su barta dukkaninsu suka watse, suka barta ita kaɗai tana kuka kamar yarinya ƙarama. Sai da aka yi sallar isha'i tana zaune a gefen gadon da ya kasance nata. Bayan ta idar da sallar isha'i, aka yi sallama a ƙofar ɗakin tare da faɗin, "Barka da hutawa, ranki ya daɗe." Rauda ta kalle ta don ita bata saba da irin wannan maganar ba, hakan yasa ta ce, "Barka. Fulani Hajiya ce ta aiko ni da kanta domin na raka Fulani ɓangaren mai martaba." Rauda ta sauke numfashi kamar ta ce ba za ta je ba, sai ta ɗaga kai ta ce, "Ki jira ni ina zuwa." Jiki na rawa ta miƙe ta fita. Rauda ta fi minti 2 bata tashi ba. Kafin ta tashi ta yi wanka, ta saka kaya da dogon hijabi. Ta bata umarnin ta shigo. Jiki na rawa ta shigo ta ƙaraso, da sauri ta tsaya a bayanta. Rauda ta kalle ta ce, "Ke ce za ki yi gaba ai, ni ban san wajen ba." Hadimar ta ce, "Wane mutum, ranki ya daɗe, ni wace ce da zaki bi bayana, sai dai ni na biyo bayan ki, ranki ya daɗe." A guje ta zabura ta kwaso wa Rauda takalmi ta saka mata da kanta ta ce, "Ranki ya daɗe, za mu iya tafiya?" Gaba kawai Rauda ta yi ta biyo bayanta. Suka fito harabar ɓangaren Rauda, tana nan suka shiga wata ƙofa, sai gasa sun bayyana a harabar ɓangaren Asad. Sai da ta raka ta har bakin falon sannan ta zube a ƙasa ta ce, "A fito lafiya, ranki ya daɗe." Da amin, Rauda ta amsa tana jin ta wani iri domin bata saba da waɗannan abubuwan ba. Mace ta haife ta ta dinga zube mata a ƙasa. Kai tsaye falon ta shiga, babu kowa, ta tsaya tana ƙare masa kallo. Idan aka ce haɗuwa to falon ya haɗu. Kafet ɗin kamar jikin mage dan laushi. Numfashi ta sauke ta ce, "Ko ina zan kuma bi oho." Ta yi ƙaramin tsaki sai ta ji ranta ya sake ɓaci. Haka kawai komai ya dagule mata, ta rasa ma abin da za ta yi. Ciki ta sake shiga ta sake ganin wani falon, amma bai kai wancan girma ba, amma shi ma babba ne, kuma akwai duka hotunan Asad ɗin a manne a jikinsa da na mahaifinsa. Matattakala ta gani, kai tsaye ta nufe su ta fara takawa zuwa saman ba tare da tsoron komai ba. Wani falon ta sake shiga mara kaya da yawa, amma ya tsari shi ma. A nan hoton mahaifinsa da dukkansa har mama yake a manne, ba za ka gane shi a jikin hoton ba domin kaya iri ɗaya ne a jikinsu. Kai ta ɗauke daga kan hoton ta kalli hanyar ɗakunan kamar ba za ta shiga ba, sai kuma kai tsaye ta nufi ɗakin farko ta buɗe. Girman ɗakin ne ya bata tsoro domin gadon kamar ba a saka shi ba. Gashi tafkeke a tsakiyar ɗakin amma kamar babu saboda girmansa. Har za ta rufe sai ta hango hotonta akan bedside drawer wanda aka ɗauka lokacin suna Cairo. Fita ta yi daga ɗakin ta dawo falon ta zauna ta yi shiru domin ta tabbatar baya nan, sai ranta ya sake ɓaci, haushinsa ya ninku a zuciyarta. Ta yi shiru ta rasa abin da za ta yi. A ɓangaren Asad kuwa sun fita shi da mahaifinsa da Suhail da kuma Uncle, kai tsaye wajen mama suka wuce suka same ta tana nan dai yadda take, sai Suhaima dai da ta ji sauƙi sosai, jikinta ya warware. Tun shigowar su Suhaima ta miƙe tsaye, security ɗin da ke kulawa da su ta fita. Mai martaba ya kalli Suhaima ya ce, "Autar mama, ya jikin naki?" Sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Abba, jikin mama baya sauƙi ko kaɗan." "Waye ce miki baya sauƙi? Kira mana likitan mu ji." Ba musu ta fita sai ga ta da likitan sun dawo.
Ya gaishe su gaisuwar girmamawa kafin mai martaba ya ce, wani ci gaba aka samu akan ciwon nata? Doctor ya ce an samu ci gaba, a da BP ɗinta baya sauka, amma a yanzu ya sauka ya dawo normal, jiran farkawarta kawai ake yi. Asad ya ce bugun zuciyar fa? Doctor ya ce shi ma ya ragu amma bai dawo daidai ba har yanzu, amma insha Allah daga yau zuwa gobe za ta iya farkawa. Asad ya karasa kusa da ita yana yi mata addu'a har lokacin da oxygen a hancinta. A wannan lokacin ƙannenta suka shigo mata guda biyu. Ganin sun mai martaba suka gaishe shi ya ce ya mai jikin? Ta kalli mama kafin ta ce alhamdulillah, ga ta nan a kwance. Ta kalli Suhaima ta ce Suhaima, ki tafi tare da antinki, ki je gidanta ki huta, zan zauna da maman a nan, in ya so gobe sai ki dawo, kin ga ke ma baki da lafiya ko? Fuska ta kwaɓe za ta Musa. Asad ya ce ki tafi kawai. Dole ta yi shiru bata ce komai ba. A nan sa Asad suka bar su suka fita. Kai tsaye mai martaba ya ce su wuce asibitin da waziri yake. Shi ma yana kwance har lokacin bai farfado ba. Suka yi wa iyalansa ya mai jiki da addu'ar samun lafiya. Har za su juya su fita matarsa ta ce Allah ya ja zamanin mai martaba, dama ina so zan kawo ƙara. Abba ya ce to ƙara wace iri? Ta ce a kansa ne, ina so a bi min haƙƙina da na 'ya'yana sakamakon kashe su ɗin da ya yi. Ba zan bar maganar nan ba, shi yasa na ce zan sanar da kai ko kuma na kai ƙara human right. Kai mai martaba ya girgiza kafin ya ce ya kashe miki 'ya'ya kamar yaya kenan? Ta ce ta son zuciyarsa mana da neman duniyarsa, ya karɓo abu don ya kashe wani sai abin ya ƙare a kan 'ya'yansa, ni kuma wallahi ba zan yarda ba. Shikenan ki jira ya samu lafiya sai a yi maganar baki ɗaya. Amma banda batun kai ƙara, za mu yi maganin matsalar da kanmu. Na gode, Allah ya ƙara girma ya ƙara lafiya. Suka amsa da amin kafin suka sake fitowa suka shiga mota, amma babu wanda ya ce wa kowa kanzil. A gidan kuwa lokaci ɗaya wutar gidan ta ɗauke. Duhu ya mamaye ko'ina, aka rasa daga ina matsalar take. Rauda na zaune ta ga haske ya ɗauke, duhu sosai ya mamaye inda take, sai tsoro ya shige ta. Hannunta na rawa ta kunna hasken wayarta, amma kamar bata kunna ba, iya inda take kawai take ganin hasken. Motsi ta dinga ji a bayanta, gaban ta yi mugun faɗuwa. Ta kasa juyowa, jira kawai take ta ji an shaƙe ta ta baya. Hai gimbiya Rauda, aka faɗa daga bayanta ana tahowa ta gabanta. Wayar hannunta ce ta subuce ta faɗa a ƙasa, jikinta ya soma rawa har lokacin bata san waye ba. Dariya yayi sosai ya kunna tasa fitilar. Ya haska kansa ya ce, ƙanin mijinki ne Haidar, kar ki ji tsoro kin ji. Maimakon tsoron ya ragu sai ya sake ƙaruwa, jikinta ya ci gaba da rawa. Tana kallon sa amma bata iya cewa komai ba. Ya ce zauna ki nutsu, magana na zo mu yi da ke ta fahimta. Zauna mana. Ya faɗa yana zama shi ma, dole ita ma ta zauna tana kallon sa. Ya ce magana ce na zo mu yi da ke ta fahimta, wacce za ki tsira, mijinki ma ya tsira. Ba zama na zo yi ba balle surutu, magana nake so mu yi guda biyu. Ko na ce zaɓi ne zan baki guda biyu ko uku, wanda kika amince da shi za mu yi amfani. Na farko ga magani yanzu ki karɓa ki sha a gabana, cikin jikinki ya fita. Na biyu kuma ko ki amince da ni a wannan daren mu kasance da juna ni da ke. Na uku kuma ko na kashe mijinki, ki ɗauki ɗaya a ciki da sauri, ba ɓata lokaci na zo yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Rauda take faɗa, jikinta yana rawa, zuciyarta na bugawa sosai. Ta zuba masa idanu ta rasa abin da za ta yi. Jin ta yi shiru ya saka shi daka mata tsawa ya ce, baki ji me nace ba ne? Ta sake firgita ta ce na ji. Muryarta na rawa sosai ya ce, iskanci ne ya saka kika yi min banza kenan, babu wanda zai ƙwace ki a yanzu domin dukkaninsu ba sa nan. Zan iya yin dukkan abin da nake so da ke a yanzu, kuma ki sha maganin nan ta ƙarfi. Sannan kuma na kashe mijin naki, babu abin da kika isa ki. Na baki zaɓi ne kawai don ina ganin mutuncinki, amma in kina ganin ba za ki zaɓa ba, ya faɗa yana tasowa yayo kanta. Ta zabura ta miƙe ta yi baya ta ce, zan zaɓa, wallahi zan zaɓa, ka tsaya. Kuka take yi tana maganar, ya tsaya ya ce ina jinki. Ta ce ba ni maganin zan sha, amma ka yi min alƙawarin idan na sha za ka ƙyale mu. Hannu ya wara kafin yana kallonta ta hasken fitilar wayar ya miƙa mata tablet ɗin da ruwan a ƙaramar jarka. Hannunta yana rawa ta ɓalla amma ta kasa sha sai kuka da take yi. Hannu ta ga ya miƙo zai ja ta jikinsa. Bata san lokacin da ta cilla maganin a bakinta ba. Ta kafa kai tana shan ruwan a haukace. A daidai lokacin motarsa Asad suka shigo cikin ɗakin. Kamar walƙiya sai ta neme shi ta rasa, nan take haske ya mamaye ɗakin, duk ta jike da gumi sai numfashi take saukewa, ƙirjinta yana sama da ƙasa, ruwa duk ya zube mata a jikinta. A ƙasan kafet ta zauna ta cure guri ɗaya, tana sauke numfashi, tsoro ya sake mamaye mata zuciya. Motar sa Asad tana tsayawa haske ya mamaye gidan. Uncle ya ce, da me ya samu wutar gidan haka? Babu wanda ya ansa. Mai martaba ya kalli Asad ya ce, to sai da safe, ban ce ka biyo ni duba Aliyu ba.
Amsawa yayi cikin gamsuwa, Suhail ya raka shi har ɓangarensa. Kallon Suhail yayi sai ya ga yana murmushi, ya kalle shi ya ce, "Murmushin na menene?" Suhail ya sosa kai ya ce, "A'a ranka ya daɗe, wani abin na tuna." Asad ya yi ƙaramar dariya ya kawar da kansa yana jinjina kai kafin ya ce, "Faɗa min as your friend." Suhail ya kalle shi sai ya sauke kai ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan labarin baya ne, ni yanzu ko iya kallon fuskar mai martaba ai bana yi." Asad ya murmusa ya shiga ciki, Suhail ya juya ya fita. Kai tsaye saman ya hau, dan shi ya ma manta an kawo Rauda gidan, hankalinsa yana wajen mama. Yana hawa ya hango mutum a cure a waje ɗaya sai gabansa ya faɗi. Ya tako ya ƙaraso wajen, ya ga robar ruwa a wajen anyar, ga tablet na magani a kwali, ya kalli inda take amma bai yi magana ba. Jin motsi ya saka Rauda ɗagowa, ganinsa ya sa ta zabura ta miƙe ta ƙaraso inda yake, ta rungume shi sosai tana kuka cikin tsoro har lokacin jikinta rawa yake yi. Hankalinsa ne ya tashi ganin yadda take. Hakan ya tabbatar masa akwai abin da ya faru. Ya ɗago ta daga jikinsa ya riƙe ta. Yana kallon fuskarta da take jike da hawaye ya ce, "Lafiya kike?" Numfashinta sama da ƙasa yake yi, bakinta yana rawa ta ce, "Haidar, Haidar ne ya zo nan, tsoro nake ji." Ta sake faɗa tana sake komawa jikinsa. Jin abin da ta faɗa sai ya riƙe ta sosai, hankalinsa ya kai ƙarshe wajen tashi. Burinsa kawai ya ji abin da ya faru. Zaunar da ita ya yi a kan kujera yana kallon fuskarta, ya yi mata alama da kansa me ya faru. Muryarta har lokacin rawa take yi. Ya zo nan bayan an kashe hasken gidan nan. Ta tsaya tana jan numfashi a hankali ya furta, "Nutsu, ina tare da ke." Ya faɗa yana goge mata hawayen fuskarta. Ta riƙe hannunsa ƙamƙam tana kallon hanya ta ce, "Ya zo nan, wallahi na gan shi da idona." Ganin a ruɗe take har lokacin kuma akwai tsoro a tattare da ita, sai ya ɗauki wayarsa da hannu ɗaya. Ya rubuta wa Suhail message ya sanar da shi Haidar yana gidan nan, a tabbatar an nemo shi kafin safiya. Ajiye wayar yayi ya sake riƙe hannunta yana kallonta sai hawaye take yi. Ya bani wancan maganin ya ce in ban sha ba sai ya kashe ka. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Nan da nan ƙirjin Asad ya buga, ya ɗauki kwalin maganin ya ga sunansa. Nan take ya ɗauki wayarsa ya shiga Google yana duba maganin ko na menene. Abin da ya gani ne ya saka shi firgita ya ce, "Kin sha?" Kai ta ɗaga masa alamun eh tana kuka. Ya sauke numfashi mai tsawo ya furta, "Why?" Muryar ta na rawa ta ce, "Ya ce dole ne in zaɓi guda ɗaya, ko na sha ko ya kashe ka ko kuma ya yi min fyaɗe. Da ƙyar ma na gudu yana ta so ya taɓa ni." Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Ya rungume ta sosai a jikinsa, zuciyarsa na wani irin bugu mai ƙarfin gaske. "I'm sorry, na je wajen mama ne," ya faɗa yana shafa bayanta. Gagarumin tashin hankali yana sake mamaye masa zuciya, musamman da ta ambaci fyaɗe. Ji yake kamar ana soka masa mashi a zuciyarsa saboda bala'in kishi da zafin abin da yake ji a ciki. Tashi yayi zai fita, ta yi saurin riƙe shi, ya dawo ya zauna. Ta ce, "Kar ka bar ni ni kaɗai, zai dawo. Tsoro nake ji, don Allah kar ka fita." Komawa ya zauna ya sake riƙe ta a jikinsa, hankalinsa ya kai makura wajen tashi. Haka zalika ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, so yake ya je ya samu masu tsaron wajen su faɗa masa aikin me suke yi, har da za a shigo ɓangarensa har samansa a matsayinsa na shugaba babu wanda ya sani. Hannunsa ya ɗora a kan cikinta ya rintse idanuwansa. Har lokacin kuka take yi tana jikinsa ya ce, "Me yasa kika sha? Me yasa baki amince an kashe ni ɗin ba? Tashi mu tafi asibiti." Kai take girgizawa amma bata yi magana ba, sai daga baya ta ce, "Ba zan iya ba, ba zan iya bashi kaina ba, kuma ba zan iya gani an kashe ka ba, gwara cikin ya zube." Ta sake faɗa tana kuka sosai. Bayan ta yake bubbugawa alamun lallashi. Duk da har lokacin haushinta yake ji, amma ba zai bar ta cikin wannan halin bai rarrashe ta ba. Babban tashin hankalinsa Haidar, dan ya san zai dawo kuma wajenta zai zo ba wajensa ba. Tablet ɗin ta buɗe a hannunta ta ce, "Ban sha ba. Ya ɗauka na sha." A lokacin hankalinsa ya tashi jin ana buɗe gate alamun kun dawo, sai nemansa kawai na yi na rasa. Tablet ɗin ya ɗauka daga hannunta ya miƙar da ita tsaye. Ta ki barin jikinsa har lokacin, ya kai ta ɗakinsa ya zare hijabin da ke jikinta ya ajiye a gefe, ya kwantar da ita ya ce, "Kwanta ki huta." Zai fita ta sake riƙe shi tana girgiza masa kai, ya sauke numfashi, dole ya zauna a gefenta tana riƙe da hannunsa tana sauke numfashi alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin sunan mahaifinsa ya saka shi ɗauka. Ya saka a kunne, daga can ɓangaren ya ce, "Asad, da gaske ne Haidar yana gidan nan?" Asad ya girgiza kai kawai kamar yana gabansa, don ba zai iya yin magana ba. Bacin ran da yake ji a zuciyarsa ba zai bar shi yin magana ba. Jin an yi shiru Abba ya sake cewa, "Ka yi magana, Suhail ya sanar da ni ka ce a bincika yana nan. Kenan shine ya saka aka kashe wutar gidan nan?" Asad ya sauke numfashi ya ce, "Abba, ya zo har wajenta." Jin yadda maganar Asad ɗin ta fita ya san akwai tarin ɓacin rai a tattare da shi. Alamun wani abin ya faru.
Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai lafiya ko?" Asad ya yi shiru yana rintse idanuwansa, ya kalle ta ya ga ita ma shi take kallo. Ya ɗauke kansa yana girgiza kai. Kana kallonsa ƙasar ransa a ɓace yake. Jin bai amsa ba ya saka Abba ya ce, "In za ka iya saukowa ƙasa ka sauko, uncle ɗinka zai zo ku yi magana, saboda a san abin da za a yi kar abin ya yi nisa." Datse kiran Asad ya yi, ya miƙe zai fita, ta kwaɓe fuska tana kallonsa tare da girgiza kanta. Ya zauna ya dafa goshinta yana kallonta amma bai ce komai ba. Kafin ya zame hannunsa ya tashi ya fita. Ƙasa ya sauko, tun daga nesa da Uncle da Suhail suka hango shi sun san ran maza ya ɓaci, domin kuwa fuskarsa har ta yi ja saboda ɓacin rai, annuri ko na sisi babu akan fuskarsa. Yana ƙarasowa ya kalli Suhail ya ce, "An same shi?" Suhail ya tsorata da yanayin Asad. Ya ja da baya ya ce, "Ranka ya daɗe, an duba ko ina amma ba a samu Haidar a gidan nan ba. Me ya amfanin ma'aikatan gidan nan? Har da Haidar zai shigo har nan sama babu wanda zai gan shi. Menene aikinsu?" Ya faɗa cikin faɗa sosai yana kallon Suhail. Har sai da ya tsorata don bai taɓa jin muryarsa da amo haka ba. Suhail ya ce, "Allah ya huci zuciyar mai martaba. Tuba nake yi." Dukkaninsu hankalinsu ya tafi tunanin abin da ya ɗauke wutar gidan. A yanda aka yi bincike an tabbatar shi ne ya kashe wutar gidan. Uncle da yake kallon Asad yanayin ɓacin ransa ya tabbatar da an yi wa matarsa wani abu. Ya kalli Suhail ya ce, "Me ya amfanin cameras ɗin gidan nan da aka sanya? Me yasa ba su mayar da hankali wajen kula da dukkan abin da zai shigo gidan ba?" Asad ya murza yatsunsa na tsakiya da babba. Suka ba da sauti, ya kalli Suhail ya ce, "A je a duba a tabbatar an gano ta hanyar da ya shigo nan." Yana faɗa ya juya ya koma. Suhail ya fita, ya kalli Uncle ya ce, "Gaskiya akwai abin da ya faru da ya ɓata ran mai martaba haka. Dole ne a nemo Haidar duk inda yake, nan gaba ba a san abin da zai yi ba." Uncle ya ce, "Ya kamata kam." Asad lokacin da ya koma a tsaye ya same ta a falon ta kasa nutsuwa, ganinsa ya saka hankalinta ya kwanta. Ya riƙe hannunta suka koma ta kwanta, ya kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya cije bakinsa. Ya jima a haka kafin ya dawo nutsuwarsa ya ce, "Ki nutsu, babu abin da zai faru." Kai ta girgiza yana zaune a gefenta har bacci ya ɗauke ta, ya ɗauki waya ya fita yana neman Suhail. A daren aka tabbatar da ta inda Haidar ya shiga ɓangarensa da ta inda ya fita, sannan hankalinsa ya kwanta. Aka tara mitin na ma'aikata duk a daren, aka yi wa kowa warning akan kulawa da aikinsa. Duk suka amsa da za su ƙara kula. Suhail ya sanar da shi dukkan abin da ke faruwa, sai a lokacin ne ya samu nutsuwar zuciya. Yana zaune bayan sun gama waya da Suhail sai ya ga kiran Haidar yana shigowa. Ba tare tunanin komai ba ya ɗauka ya saka a speaker. Kafin ya yi magana Haidar ya ce, "To don ka saka an nemo ta inda na shiga apartment ɗinka ba wai wani abu ba ne mai wahala. Ka sani masu tsaronka ina da yaran da in na zo zan shiga za su bar wajen su yi kamar wani aikin ne ya taso musu. Ina da mutane da yawa a gidan nan, ko me na so zan yi lafiya lau, babu damuwa." Asad bai yi magana ba, hakan ya saka ya kuma cewa, "Na samu matar taka ai. A zaɓin da na bata na ɗauka za ta ce a kashe ka ne. Sai na ji gwara ta bar bebin ya salwanta da dai a ce kai ka bar duniya. Amma fa na so ta amince da ni mun kasance yau ɗin nan. Ka san an ce mace mai ƙaramin ciki sirri gare ta." Sai kyalkyale da dariya ya ce, "Kwantar da hankalinka, ko hannunta ban riƙe ba, tunda dai ta sha maganin ai kenan burina ya cika. Zan juyo kanka daga baya." Asad ya rintse idanuwansa ya buɗe murya a kausashe ya ce, "Ka kiyaye haɗuwar mu Haidar." Yana faɗa ya yanke wayar ya cillar akan kujera. Ya dafe kai da dukkan hannayensa. Bai jima a haka ba ya tashi ya shiga ɗakinsa ya yi wanka. Ya saka kaya ya kwanta a gefenta, amma ko kaɗan bacci ya ƙi zuwa idanuwansa saboda ɓacin rai. Tsaki ya yi sannan ya je ya ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.